Muke ciki, maganinsa a riƙe tauhidi da sunna, a kuma riƙe salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a yawaita istighfari. Waɗannan abubuwa guda huɗu suna maganin kowace musifa. Maimakon a tsaya ana laifin wane ne, laifin wane ne, laifin wane, duk laifinmu ne gaba ɗaya. Kawai mu koma ga Allah, mu riƙe tauhidi, mu bar shirka, mu riƙe sunna, mu kori bid'a, mu riƙe halaye masu kyau, mu kori munanan halaye, mu riƙe istighfari, mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisai guda 10 wanda na gina wannan huɗuba a kai. Hadisi na farko, hadisin da Imamu Turmuzi ya rawaito a cikin Sahihul Jami' mai lamba ta 3510. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Ragima anfu rajulin", wato hancin ɗaya ya durmuza a cikin ƙasa, ya tumurmusa a cikin ƙasa. Wannan mutum ƙwaya aka yi hanci da ke ɗaukaka fuska, hanci da ke guri mai ɗaukaka a fuska, a ce ya ci ƙasa, hancin mutum ya ci ƙasa. Waye hancinsa ya ci ƙasa? Ya ce: "Rajulun zukirtu indahu", wani mutum ne aka ambace ni, ya ji an ce Muhammadun Rasulullah, indahu, a nan take inda yake, falam yusalli alayya, ya ƙi min salati. Wannan mutum ko waye, ko malam waye, ko shehi waye, ko wali waye, hancinsa ya ci ƙasa. Nabi ya ce: "Albakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alai", cikakken marowaci shine wanda ya ji an ce Muhammadun Rasulullah, bai ce sallallahu alaihi wasallam ba. Hadisi na cikin Sahihul Jami' mai lamba ta 2878. Hadisi na uku, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: "Ma min ahadin yusallimu alai", babu wani da zai ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, illa raddallahu alayya ruhi, sai Allah ya maido min da raina, hatta a rudda alaihi salama, har na ce wa alaika salamu kaima. Hadisi na huɗu, hadisi na a cikin Alsilsilatu Sahiha mai lamba ta 2035. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Kullu du'ain mahjub", duk wata addu'a, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni aure, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, to wannan addu'a an mata shamaki, an mata garkuwa, ba za ta wuce ba, hatta yusalla ala nabi sallallahu alaihi wasallam. In ana son wannan addu'a ta wuce, to awa Annabi salati. Isa Ibn Qayyim ya ce in kana da hikima, to ka buɗe addu'a ka da salati, ka saka salati a tsakiya, ka sa salati a ƙarshe, sai ka sa addu'ar a tsakiya. Yace to wannan addu'a ta fi saurin karɓuwa. An buɗe ta da yaban Allah da salati ga Annabi, an zo tsakiya an yi yaban Allah, an yi salati ga Annabi, an je ƙarshe an yabi Allah, an yi salati ga Annabi. Domin ka ce Allahumma, ka yabi Allah, salli ala Muhammadin, ka yi salati. Da haka Allahumma yabo ga Allah, salli ala Muhammadin salati kuma. To wannan shine, wato ya ce duk wata addu'a an tsare ta, an kiyaye ta, an toshe ta, ba za ta wuce ba, za ta karɓu ba, sai an wa Annabi salati alaihi salatu wassalam. Hadisi na biyar ya ce: "Aksiru salata alai", ku yawaita, dubunnai, miliyoyi, biliyoyi, ku ta salati ba iyaka, alayya, ni za ku wa salati. Fa inna Allaha wakkala bi malakan inda qabri, ya ce domin Allah ya wakilta wani mala'ika yana nan tsaye kusa da kabari na. Fa iza salla alayya rajulun min ummati, idan wanda da cikin al'umma ta yi min salati, qala li zalikal malaku, sai mala'ikan nan ya ce: "Ya Muhammad, inna fulana ibn fulanin salla alayka sa'a", haƙiƙa wane ɗan wane ya maka salati. Da haka ne ma al-Imam Shinqiti yake cewa wato yana daga cikin biyayya ga iyaye kawa Annabi salati, domin kawa Annabi salati za a ambaci sunanka, a ambaci sunan babanka a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka wannan daraja ce ga babanka a ambaci sunansa a gaban manzon Allah saboda kawa Annabi salati. Da haka ya ce wannan ma a sa shi cikin biyayya wato ainihin ga iyaye. Wanda yake wa Annabi salati da yawa, to yana biyayya ga iyaye ne. Hadisi na shida, shi kuma hadisi ne wanda ya zo a cikin shi ma Sahihul Jami', wanda Annabi alaihi salatu yake cewa: "Aksiru salata alayya yawmal juma'ati", ku yawaita min salati a ranar Juma'a. Ranar Juma'a Daga ketowa alfijir zuwa faduwar rana shine ranar Juma'a. Daga ketowa alfijir zuwa faduwar rana shine ranar Juma'a. Kana da kusan awa kusan 12 da zaka wa Annabi salati a cikinsa. To a ce akalla ka ɗau awa ɗaya tak, ka ce wannan awan bari in kashe wayata, in rufe kantina, in rufe buzuna, in aje littafina, in kalli agogona, na yi tawa Annabi salati, sai na yi awa ɗaya cir ina wa Annabi salati. Don kai haka ba kai komai ba, ka ɗan rage ni. Domin awa nawa kake da shi? Kana da awa kusan 12:30 daga ketowa alfijir ƙarfe 5 zuwa faɗuwar rana ƙarfe 6:30. Kaga kusan awa 13:30 kenan. To wannan awannin duka lokacin yi wa Annabi salati ne. Sai ka ga nawa za ka iya yi wa Annabi salati a wannan lokaci. Sannan ya ce walailatal juma'ati, kuma ku yawaita min salati a daren Juma'a. Shi kuma daren Juma'a ran Alhamis, daga faduwar rana ƙarfe 6:30 da minti 5 rana take faɗuwa, to daga nan an shiga daren Juma'a. Daga nan dare ya fara har sai ƙarfe 5 da minti 5 alfijir ya keto, sannan ne lokacin yi wa Annabi salati na daren Juma'a ya wuce. Da haka kana da awa nawa daga ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 5 da minti 5? Kana da kusan awa 11. Ko? Duk lokaci ne nawa Annabi salati. Wato kenan kana da akalla awa 24 tsakanin daren Juma'a da ranar Juma'a, kana da kusan awa 24 da zaka wa Annabi alaihi salatu wassalam salati a ciki. Yace ku yawaita mun, ku yawaita, ba ku yi ba, ku yau aksiru, ba sallu ba, aksiru, ku yi da yawa, ku yi da yawa. Saboda Annabi ya san amfanin da zaka samu idan ka yi masa salati da yawa a ranar Juma'a da daren Juma'a. Ce man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Wanda ya mun salati kafa ɗaya rak, kafa ɗaya tak, kafa ɗaya kwal, Allah zai masa guda 10. Allah zai masa guda, Allah fa, ba annabin ba, Allah ne zai maka guda 10 in kawa annabi ɗaya. Wa qala hadisi na bakwai, wanda shi ma shi Sahih Targhib wa Tarhib mai lamba ta 668, ya ce inna aulan nas bi yawmal qiyama, wanda suka fi dab dab da ni ranar alkiyama, to aktharuhum alayya salata, wanda suka fi min salati. In an zo alkiyama, wanda suka fi cika unguwar Annabi, suka cika estate din da Annabi yake ciki aljanna, GRA din da Annabi yake ciki aljanna, jama'ar da tafi cika shi mafi yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na takwas ya ce wa haisu ma kuntum, ko ina kuke a duniya, ko ina kake, ko a bakin kura kake, fasallu alai, ku yi min salati, fa inna salatakum tablughuni, duk inda salatin ku yake yana isowa zuwa gare ni. Hadisi na tara ya ce man zukirtu indahu falam yusalli alayya faqad khati'a tariqal janna. Wanda a nan gurinsa aka ambaci sunana, wato bai min salati ba, ya kauce ma hanyar aljanna. Shi yasa da za ku ga ana majalisi na sauraron Bukhari, sai a majalisi duk sati a sauke Bukhari. Kawai ba wai ma'anar kaɗai ake bi ba, a'a, an sauke hadisi kusan 7,000. To wannan 7,000 an yi salati ga Annabi 7,000. Kowane salati a cikinsa akwai salati kalla biyu, uku, huɗu. Qala Rasulullah, sami'tu Rasulullah, ra'aytu Rasulullah, marartu bi Rasulullah, ana wa Rasulullah, huwa wa Rasulullah. Sawai wajen kai a ta salati kawai, sai a buɗe majalisi don a karanta hadisi, saboda a ta salati kawai, kowa ya tashi da farin ciki. Malam, wata katuwar damuwa tana nan ta kundume ka, in ba sa aka ci ma kana tunanin ko ka cire fankan nan karate kanka, amma ka biyo wa Annabi salati, wallahi suka ci ta tafi. Sai a ganka fes, a ganka kana murmushi, kana dariya, kana fara'a, kana murna, cika wani fa gari yayi kyau, kace zuciya ce ta yi kyau a karama kalla. Eh, addini ne yayi kyau, shi kuma in yayi kyau sai ya sa jiki yayi kyau. Kamar idan addini ya lalace sai ya lalata zuciya, zuciya ta lalace sai ta lalata jiki, in jiki ya lalace sai gari ya lalace. Saboda haka iza salahat salahal jasadu kullu, wa iza fasadat fasada jasadu kullu. Hadisi na 10 ya ce man salla alayya min ummati salatan, wanda ya mun salati al'umma ta salati ɗaya, mukhlisan min qalbihi, ya mun salatin nan don Allah da tsarkin zuciya da ikhlasi, sallallahu alaihi biha ashara salawati, Allah zai masa salati 10, wa rafa'a biha ashara darajati, Allah zai ɗaga shi daraja 10. Wa kataba lahu biha ashara hasanati, Allah zai ba shi lada 10. Wa maha anhu ashara sayyi'ati, zai kuma kankare masa zunubi guda 10. Annabi alaihi salatu wassalam bai bar ƙofa a buɗe ba, sai da ya koya mana yadda ake masa salati. An ruwaito mana salati kala kala har guda shida daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko wanda muka fi yi a cikin sallah, wanda muke bayan attahiyatu muke yin sa: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na biyu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na uku, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kala na shida cikin salati da aka rawaito, dukansu ana kiransa salati Ibrahimiyya. Shine mafi daraja, mafi girma, mafi girman salati. Shine salatin da aka yi ittifaki a kansa. Amma ragowar sigogin salati za ka ga akwai bambance-bambance tsakanin ƙungiyoyi da ɗariƙu da jama'a da malamai da waliyai, ko akwai kalar da yake yi. Amma in kai wannan, kayi muttafaqun alaihi, kayi wanda babu saɓani, kowa ya yarda wannan salati ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma shine salatin da ya fito daga bakin manzo Allah kai tsaye, shine salatin da ya taho tare da rayuwar manzo Allah, tare da littafan hadisi, tare da littafan fiqh. In ka karanta Ahalari, wannan salatin za a gani a ciki. In ka karanta Qawaidi, wannan za ka gani a ciki. In ka karanta Iziya, wannan za ka gani. In ka karanta Risala, wannan. In ka karanta Muktasar, wannan za ka gani. In ka karanta wato Aqrabu, wannan za ka gani. Misbahu, wannan za ka gani. In ka karanta Bulugul Maram, wannan za ka gani a ciki. In ka karanta Muwadda, wannan za ka gani a ciki. In ka karanta Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Abu Dawud, wannan za ka gani. Duk littattafan hadisan duniya wannan suke kawo. Saboda shine muttafaqun alai. Ragowar ka sai dai ka gan shi a wancan garin, ko a wancan ƙungiyar, ko a wancan zamanin, ko a wancan gurin. In shi kake son ka yi, je ka yi. In kuma kana son kai wannan muttafaqun alai, to sai ka zo ka yi. Saboda haka kowanne salati aka wa Annabi an yi salati, amma ana son a yi wanda ake da tabbas, babu tsoron a maido maka da shi ranar alkiyama, to kai wannan. In kai na wani kan baka da tabbas, dan a iya karɓa a iya maido, amma kai wannan kana da tabbas. Yasa Imamu Shafi'i ya ce wanda ya ce wallahi wallahi sai nawa Annabi salati, ya ce to in baka yi wannan ba sai ka yi kafara, dan wannan shine muttafaqun alaihi salati. Saboda haka Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassali da salatin Annabi. Allah ka yaye mana damuwa, ka yaye mana musifa, ka yaye mana bala'i, ka yaye mana talauci, ka yaye mana damuwa, ka yaye mana kunci, ka yaye mana musifa da bala'i da tashin hankali da kashe-kashe da talauci da tashin dala da tashin farashin kaya da zafin rana da zafin gari da zafin ajihu da fitintunu. Allah, duk mun yi tawassali da salatin Annabi. Allah ka yaye mana. Allah ka yi mana arziki, kai mana wadata, kai mana arziki, kai mana albarka, kai mana wadata, da mu da 'ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu da ƙasarmu da al'ummarmu da shugabancinmu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka wadata mu, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka yi mana arziki, Kai mana wadata, ka ji kan iyayenmu da suka rasu, mun yi tawassali da salatin Annabi. Allah, wanda suke da rai da mu da su ka samu cika da imani. ‘Ya'yanmu shiryayyu ka ƙara musu shirya, kangararru Allah ka shirya mana da su. Masu arziki ka ba su ikon sarrafa shi inda kake so, wanda ba su da shi Allah ka yi musu arziki. Masu lafiya Allah ka tsare musu lafiyarsu, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, waɗanda suke cikin damuwa Allah ka yaye musu, wanda suke cikin tashin hankali Allah ka yaye musu, wanda suke cikin bala'i Allah ka yaye musu, wanda ba su shiga ba Allah ka tsare su. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana musuluncinmu, ka tsare mana rayuwarmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana arzikinmu. Allah, muna roƙonka kyakkyawan rayuwa da kyakkyawan ƙarshe da kyakkyawan mutuwa da kyakkyawan tashi da kyakkyawan hisabi da shiga aljanna dan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qumu li salati.